Dakarun juyin juyin halin Iran sun yi iƙirarin cewa sun lalata jiragen yaƙin Amurka mai ƙirar F-35 guda uku tare da yi wa wasu guda uku mummunan barna a wani harin makami masu linzami da suka ce sun kai a sansanin sojin sama na Al-Azraq da ke ƙasar Jordan. A cikin wata sanarwa da sashen hulɗa da jama'a na rundunar ta fitar, ta ce harin martani ne ga raren sama da take zargin Amurka ta kai kan gidaje biyu a tsibirin Qeshm, inda ta ce mutane uku, ciki har da wani yaro, suka rasa rayukansu yayin da wasu yara biyu suka jikkata. IRGC ta kuma yi kirarin cewa harin ya haddasa mutuwar wasu jami'an sojin Amurka da ma ma'aikatar fasaha da ke aiki a rumfar gyaran jiragen yaƙi a sansanin Al-Azraq, sai dai ba bayyana adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba. Duk da waɗannan ikirarin dai, har zuwa wannan lokaci babu wata sanarwa daga gwamnatin Amurka ko ta Jordan da ke tabbatar da cewa an lalata jiragen yaƙi mai lamba F-35 ko kuma an samu asarar rayukan sojojin Amurka wannan hari. A baya dai sojojin Jordan sun bayyana cewa tsarin kariyar sararin samaniyar su yayi nasara tare da lalata makamai masu linzami guda biyar da aka harba daga Iran, tare da cewa harin bai yi sanadin asarar rayuka ko wata barna ba. Masana harkokin tsaro da hulɗar ƙasa da ƙasa na bayyana cewa irin waɗannan kirari da ke fitowa daga ɓangarorin biyu da ke rikici na buƙatar tabbaci daga majiyoyi masu zaman kansu, musamman ma idan suka yi alaka da asarar manyan makaman yaƙi ko rayukan soji. Sun ce idan aka tabbatar da lalata jiragen yaƙi mai lamba F-35, hakan zai kasance wani babban al'amari a fagen yaƙin zamani, la'akari da cewa jirgin na daga cikin jiragen yaƙi mafi ci gaba da tsada a duniya. Sai dai sun jaddada cewa har zuwa wannan lokaci babu wata hujja mai zaman kanta da ta tabbatar da faruwan wannan ikirari. Masana sun kuma yi gargaɗin cewa ci gaba da musayar harare tsakanin Iran da Amurka ko ƙawayenta na iya ƙara sananta rashin zaman lafiya Gabas ta Tsakiya, tare da haifar da sabon tashin hankali da zai shafi tsaron yankin da ma tattalin arziki na duniya. Ana sa ran ƙarin bayanai za su fito daga hukumomin Amurka, Jordan da ma sauran majiyoyi masu zaman kansu domin tantance gaskiyar waɗannan kirari. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.